Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan shafi na Binciroma Academy. Insha Allah wannan shine zai zama mana darasi na ɗaya akan AutoCAD. Za mu kalla various features da tools da ake amfani da shi a AutoCAD, yadda mu ma za mu iya mu yi zane, mu zana gida, a'a mu zana noti, mu zana wani kujera, mu zana wani dai duk abin da muke so mu yi amfani da shi. So shi dai AutoCAD an yi inventing nashi, an kirkiro sa tun 1982 ake amfani da shi tun suna ELTIS, ya zo ya zamanto har zuwa ga yau ana amfani da AutoCAD. So mu kuma wannan zane da za mu yi shine za mu yi amfani da AutoCAD 2020 mu yi zane. So in kana da wani version ɗin daban ma, in dai ka samu wani matsala wajen yin aikin ko wani abu, abin da baka fahimta ba ya shiga maka duhu, za ka iya kai mana magana ta comment section. So a nan wajen da babu, mun riga da mun yi installing AutoCAD. Insha Allah mu ma Allah ya bamu dama za mu nuna muku yadda ake installing AutoCAD. So yanzu dai mu za mu yi amfani da AutoCAD 2020 a nan wajen. In za ka shiga AutoCAD ɗin, za ka yi double clicking ko kuma ka yi right click, click na dama, sai ka danna open, zai shiga. So in ka buɗe AutoCAD ɗin dai, yana loading, zai buɗe, yana loading. Za mu jira ya gama initializing. So yana budewa zai kawo ma wani menu. To menu da zai kawo ma shine ake ce mishi get started menu. So a get started menu zai kawo ma start drawing. Kaga start drawing shine zaka fara sabon zane. So ko kuma recent documents da suke nan wajen, kana da wani tsohon zane kawai zaka taba shi ka shiga, shi ma zai kawo ma a gefe na as far as ba su da yawa sosai. So yanzu za mu shiga sabo, sai mu danna start drawing, double click, zai kai mu. So abin da zai kawo mu first shine wanda ake ce mishi default working space. So shi wannan shine a nan ne duk wani zane da za ka yi, a nan za ka yi zanen completely. Duk wani zane da za ka yi a cikin wannan working space, inda wannan cursor da nake yawo da mouse ne yake yawo a ciki za ka yi zane. So shi kuma wannan mouse ɗin da kake gani kaman ya bambanta da yadda yake a waje a desktop. Misali in na fito waje za ka gani a gefe ya bambanta da shi. So in ya shigo ciki wannan cursor, kaga ya zama shine ake cewa mouse ya zama a nan wajen sai zamu ce mishi what cursor, duk da cursor ne sunan shi. So yana da sunaye da yawa shi. Yanzu kaman wannan ana ce mishi standard cursor, yana standard cursor. Duk lokaci da misali za ka yi wani aiki, in ka taɓo kamar layi haka, zai zamanto a nan wajen point selected cursor ake ce mishi a AutoCAD. So point selection cursor kuma yana nufin ka taɓa wani abun, ka taɓa wani mai zance, ka taɓa wani drawing tool wanda kake so ka yi zane da shi. So sai ya zamanto ya ɗauke wannan box da yake cikin wannan cursor. So in misali ka gama wannan command, ka yi canceling kamar yadda na canceling yanzu, zai sake zuwa da wannan cursor. Duk a yayin da kuma ya zamanto ina so in yi modifying wani abu da yake cikin zane na, zan goge, a'a zan yi wannan nashi, mirroring nashi. So yanzu let's take it, zamu taɓa erase a nan wajen, zai cursor zai zama box. So wannan cursor kuma ake ce mishi shi kuma object selected cursor, object selection cursor ake ce masa. So shine. So ga yana ya zo da wasu features. Wannan wajen shine ake ce mishi application bar. Application bar kuma muna da logo na AutoCAD din a jiki, new, open, save, save as, da za ka yi save ne ko za ka yi downloading daga web ko mobile. In ka gama aikin ko kuma za ka yi printing, shine plotting. Sai kuma akwai undo da redo. Sai ta hannun daman shi kuma shine ake ce mishi title bar. Shi kuma wannan sunan, misali yanzu drawing 1, if to say muka yi saving aikin nan a Musa, zai kawo Musa a nan wajen. So next muna da menu bar. Wayannan su ne menu bars, wayannan su ne menu bars. Sai a kasan shi kuma akwai ribbons namu. Ribbons kuma shine wannan sub menus ne na wannan menu bars. Duk wayansu abubuwa suna ciki. Duk wanda yake da lower version like 2013 zuwa ƙasa zai ga yana.